Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu, na farkonsu littafin Allah, a cikinsa akwai shiriya da haske, wa itirati ahlu baiti, da tsatsona iyalan gidana. Ya ce, ina gama ku da Allah a cikin sha'anin iyalan gidana. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi, yana cikin Jami'u Sagir, juz'i na 1, shafi na 244. Allah ya sa mu dace. Ka iya ƙara bidiyon nan gaba domin 'yan uwa su gani su amfana. Fi amanillah. Masoya Ahlul Baiti suna rayuwa ne da gaskiya, kuma suna mutuwa ne da gaskiya. Ba kowa ba ne yake iya tsayawa akan gaskiya, amma masu bin tafarkin Ahlul Baiti ba sa tsoron gaskiya. Masoya Ahlul Baiti, jinjina a gare ku. Fi amanillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, zan bar muku kalifofi guda biyu, na farkon su littafin Allah, igiya ce mai ƙarfi wacce take tsakanin sama da ƙasa, da tsatsona iyalan gidana, ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun riske ni a tafkin Alkausara. Wannan hadisin Ɗabari da Ahmad su suka rawaito shi, yana cikin Jami'u Sagir, juz'i na 1, shafi na 402. Allah ya sa mu dace. Ka iya ƙara wannan bidiyon gaba domin su ma 'yan uwa su gani su amfana. Fi amanillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, Aliyu ibn Abi Talib maula man kuntu maulahu. Aliyu ɗan Abi Talib shugaba ne ga wanda nake shugaba a gare sa. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Imamu Aliyu. Masha Allah. Da Imamu Ali ake gane ɗan asali, da Imamu Ali ake gane ɗan tasha, da Imamu Ali ake gane mumini, da Imamu Ali ake gane munafuki, da Imamu Ali ake gane mai gaskiya, da Imamu Ali ake gane ‘'yan hayya-hayya, ake gane maƙaryayya. Aliyu alin mumini, munafuki ya toshe kunninsa. Ku tsaya ku ji abin da manzon Allah ya ce. Aliyu shugaban managartan bayi, makashin fanɗararrun bayi. Allah ka taimaki wanda ya taimaki Aliyu, ka yi gaba da wanda ya yi gaba da Aliyu. Fi amanillah.